أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Baka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa a wannan lokaci a yau ranar Asabar, wanda insha Allahu kamar yadda ɗazu na sa aka sanar cewan ina da ɗan wani tsokaci karo na biyu dangane da abubuwan da suke faruwa, wanda kowa ya riga ya san me yake faruwa, musamman a jiha mai albarka, jiha ta Kano, tsakanin gwamnatin Kano, gwamnatin mai girma Abba Kabir Yusuf, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da kuma ɗaya daga cikin malaman addini a ɓangaren salafiya, a Malam Aminu Daurawa. Allah ya datar da kowanne. To alhamdulillah, jiya bayan sallan Juma'a a wajen karatunmu na Ashifa, na ɗan yi tsokaci ɗan kaɗan game da abin da yake faruwa, wanda na bayyana abin da mu muka fahimta da irin wujihan nazarinmu, me ya jawo aka yi haka, shin abin nan da aka yi na sauka da shi malamin ya yi daga Hizba ya yi adalci, ya dace akan wannan gaban a sauka, da kuma irin shawarwarin da muka bayar wa ita ƙungiyar Hizba yadda za ta dinga yin ta'amuli da mu'amalantan masu laifi waɗanda ake ganin masu yin laifi ne, ya kamata a mu'amalance su domin kar a ƙara baza masu, ta yanda idan sun yi laifin in an baza masu, in sun dawo kuma sai su dinga jin haushin wanda ya baza masu. Ƙarshe in wanda ya baza masu ya fake da addini ne, su zo suna jin haushin addini, musamman musamman wanda ake ganin ana ta magangana a kan ta ɗin da ta taɓa yi, da taɓa yi aka kama ta aka kai ta gidan prison. To da ta dawo gidan prison ɗin, gyara ta yi ko ƙara bazama ta yi? To amma ala ayyi halin ba wannan ba ne muhallin shahid. Bana son in tsawaita magana akan wannan, saboda yawan magana akan irin waɗannan shi yake jawowa ma har su ɗaukaka. Da mun kawar da hankalinmu akan su, mun shagalta da wani abin da bai zamana cewa ma maganan ana ta maimaita ta suna samun dama ba. Yawan kula irin wannan shi yake jawo su ɗaukaka. Ya kamata mu yi a magana akan abin da ya fi wannan muhimmanci. Amma ala ayyi halin, da malamai da kuma almajirai irinmu masu da'awa, ko da yaushe idan suna da shawara, suna ganin wannan shawaran zai ba da mafita, za a samu dacewa idan an bi hanya kaza kaza, ba laifi ba ne ka wajahar da wannan shawarar naka zuwa ga hukumomi da wanda Allah ya ɗora musu nauyi a kansu, wanda suke da ƙoƙarin gyara tarbiyya, kamar ita hukumar Hizba da sauran shugabanni. Wannan ba laifi ba ne. Ko da ka yi kuskure a shawarar taka, zai iya yiwuwa ka yi da kyakkyawan nufi da sauransu, saboda wallahu wara alqasdi wan niyya, Allah shi yake bayan niyyan kowa, shi yake san wato ya hulu bainal mar'i wa qalbihi, shi ya san me zuciyar mutum ta kudirce, me yake ɗauke da shi a ciki. To ala ayyi halin, maganar da nake so zan yi yanzu insha Allah tabaraka wa ta'ala maganganu ne akan abu guda haka, wanda na ga yanda maganar ta dama na faɗa jiya a karatuna, na ce za ku ga ta da ƙura ta je ta dawo, domin a maganganuna ni na faɗa wannan abin da aka yi ba a yi wa gwamnan Kano adalci ba, ba a yi masa adalci ba bisa maganar da ya faɗa, kuma waɗannan abubuwan suka biyo baya. Ba a yi wa gwamnatin Kano adalci ba, ba a yi masa adalci ba. Wasu za su dinga cewa me alaka ka, kai ɗan Kano ne, ka ɗan Kano. Lallai ni ba ɗan Kano ba ne, ni ɗan Bauchi ne. To amma ku sani, maganar nan da ake ba ana magana ne a tsakanin APC da ANPP ba, la, ana magana ne tsakanin wanda yake matsala addini da kuma abin da ya shafi addini da gyaran tarbiyya. Wannan kuma ana magana ne addini bai da gari, bai da yanki, bai da ɗarafi. Idan abin da yana faruwa a Amerika ne ya zama da sunan addini yake faruwa, ina da yancin na yi magana a cikinsa. Wannan ita ce magana ta gaskiya. To amma abin da nake so zan haska daga farko, yana da kyau, ina da ɗan wasu maganganu, bana son karatun nawa ya tsayi. Ina da wasu maganganu kuma ina kan mauƙifina, ina daɗa jaddadawa, wallahi abin da Allah ya saka min shine abin da aka yi wa gwamnatin Kano zalunci ne, ba a yi musu adalci ba. Magana ta gaskiya kenan, kuma ina da dalilai wanda yanzu zan ƙara fito da su. Wannan mataki ne na ɗan taka, step ɗaya ne, amma idan masu magana sun ci gaba da magana za mu ƙara motsawa.
Za su ga abin da za mu fito musu da su da su dinga shan mamaki. Amma wannan muna matsawa gaba, in arattu illa islah, kawai gyara muke so a yi gyara, gyara muke so a yi gyara. Abin da aka yi ba a yi wa gwamnan Kano adalci ba bisa maganansa dai, wannan ƙurar ta tashi, wallahi ba a yi mai adalci ba, ba a yi masa adalci ba. Amma magana ta farko da nake so zan yi, saboda daga cikin mutanenmu akwai waɗanda suke da alaƙa da sun fahimci maganar mu kamar muna ɗaukan ɓangaranci ko ɓangaren Abba ko ɓangaren Gawuna, sai suka fahimci maganan haka ya kashi, wanda bani da alaƙa da wannan. Wanda abin da nake so zan faɗa shine, idan sun lura da ƙadiyar mutumin nan namu na garin nan Idris Dutsen Tanshi da ya faru, waye a malaman Najeriya ba su sa baki akan ƙadiyar ba? Saboda ba ana maganan fati na siyasa ba ne, ya shigo ne da rigan addini. Da haka yan uwansa Wahabiyawa masu tallafa masa, wasu daga cikinsu suka zo suka dafa mai daga garuruwa daban-daban. To ba yanda za a yi an zo ana maganan addini sai ka ce a wannan abin da ya shafi 'yan Kano ne. La, ba haka ba ne, ba haka ba ne. Addini ba na Kano ba ne kawai, addini namu ne gaba ɗaya. Wannan kadiya kenan. Kamar yadda aka sa baki har 'yan Kanan da yawan su, duk malaman Kano kusan dukkan su sun sa baki a kadiyar da ta shafi kadiyar Idris a garin nan. To ba laifin an samu wani batun addini, wani ma yayi wani magana, mu ma mun sa baki. Ba wannan ba canza akala ba ne, ba wani abu ba ne, wannan normal. Amma dangane da yan uwana waɗanda zaka samu su kila tunda ana samu, zaka samu yan ɗariƙa ne yan uwana amma ba sa tare da Abba Kabir Yusuf, suna tare da Gawuna, wasu su sun kikkira ni jiya. To ina son zan baku haƙuri, wannan fahimta ce, fahimta fiska. Abinda na fahimta babu sharaɗi sai ka tilasta min na fahimci abin da ka fahimta, kamar yadda ni ma ba zan tilasta maka ba. Amma Allah da ni da kai ya umarce mu mu yi adalci akan komai, mu yi adalci duk abin da ya zamanto ko ba ka son Abba Kabir Yusuf, to Allah ya ce maka wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Dan baka son wani mutum, kana ganin akwai gaba a tsakaninku, baka ƙaunansa, kar ƙauƙinsa da rashin ƙaunansa ya sa ka ƙi masa adalci. Allah ya ce ka yi adalci, in ka yi adalci kai ka fi kusa da tsoron Allah, yin adalcin ya fi kusa da tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Dan haka in ka duba ni zan iya gaya muku a kusanci ma zan iya cewa na fi kusanci da Gawuna, na fi kusanci da Gawuna. Ba dan komai ba, me yasa nace na fi kusanci da shi? Saboda akwai alaka tsakanina da shi. Na san kun ba ku ya manta ba, kun sha ganin hotuna na tare da shi, kuma yana ɗaya daga cikin tare da girmansa da kaddara shi. A yau Gawuna na ɗauki waya na kira shi yanzu, bi awwali ranna yujib wa in lam yujib sayu'awidul ittisal. Wannan haka yake, ina kiransa rangin ɗaya zai ɗaga, in bai ɗaga ba kuma zai dawo ya ƙara kirana, wanda kila wasu ku da yawa ma ba su da wannan alakan da shi. To amma an zo maganan adalci, ai adalci. Abinda mu muka fahimta, abin da mu muka fahimta kenan. An zo maganan adalci, ai adalci. Ni ban taba ganin ma Abba Kabiru Yusuf a ido na ba sai so ɗaya, ran da yake dawowa bayan an tabbatar mai da mulki, zan shiga Kaduna, shi kuma zai shigo Kano. Na gan shi a nan, mutane suna ta shigewa, ana ɗaga mai hannu. Ba ni da wani alaka da shi, amma maganan adalci ne, abin da aka yi mai an zalunce shi. A bar maganan nan ta tafi a haka saboda sunan wanda ya yi wannan abun malamin addini, zalunci ne, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Magana ce ta gaskiya, ba zai yiwu ba saboda sunan malamin addini kawai shikenan. Da aka ku fahimta, ba ana sukan wai siyasar ka ba ne ko ana sukan wani, wannan ba wannan ba ne. Wannan magana ɗaya kenan. Magana na biyu, jan hankalin yan uwa musamman Tijjanawa. Akwai wani yaƙi da ake yi, algazwul fikri, intellectual war da ake yi mana, wasu ɗaiɗaikunmu suna faɗawa cikin tarkon Wahabiyya. Ku lura, yau babu mutanen da suke fitowa suka mai da addini rigar haja ta yadda wai za a ce wai baka isa kawai wani ɗan siyasa ko wani malami wai ka yi magana akan malamin addini ba. Kana yin magana akan malamin addini sai a ce gashi nan yana faɗa da sunna, yana faɗa da Qur'ani, yana faɗa da Allah, yana faɗa da manzon Allah. Ka ji tsoron Allah, ina faɗa da Allah da manzon Allah da sunna ko ina faɗa da kai? Ina faɗa da kai ne, ba ina faɗa da Allah da manzon Allah ba. Ba hali ka yi magana akan wani malami sai a ce ya bar ya soki musulunci. Kai ka ce wannan shaksiyar malamin shine musulunci, kai ka ce wannan shaksiyar malamin shine Qur'ani ko shine annabi, wanda kuma ba duk alherinsa bai wuce ya kashi ya share a toilet ya fito waje ba. Haskensa da ake gani a mazauninsa na malami, rigan nan fa ba rigansa ba ne. Inna ma huwa nurun auda'ahu Allahu fihi tabaraka wa ta'ala. Haske ne da Allah ya sa a cikin sa a mazauninsa na malami. In ya kauce ya bar hasken da Allah ya dora shi, ya zama gama gari kaman kowa. Ba yanda za a yi a dinga tuhumar mutane akan Aƙida su da imanin su kawai in ka fito ka yi magana akan malami sai a ce ka yi magana ka soki addini. Ka yaushe wannan malamin ya zamanto masa addini? Magana akan Daurawa ya zama na an yi magana akan addini? Daurawa ya zama na an yi magana akan addini, an soki musulunci, an soki addini. Me ya shi a musulunci? Rukunin me ya shi? Wani gaba ne shi a cikin gaɓoɓin musulunci da in ya faɗi musulunci zai faɗi? Malami ne shi kaman kowa, yana yin daidai, yana yin kuskure. In yayi kuskure a bar mai kuskuren sa, nema masa gafaran Allah. Amma dan Daurawa yayi kuskure kayi magana akan kuskuren sa, ba shi yake nuna kana gaba da musulunci ba, ba shi yake nuna ka soki Alkur'ani ko kayi magana akan ko ka soki Annabi ba. Mu gaya wa kanmu gaskiya. Wannan fikira da yancin ita ake so a ƙwace mana ta yadda za a sa bakin mutane ya yi shiru ka hanut fil Islam. Kawai shikenan sai dai mutum kawai ya fito in yayi magana, ai malami ne, kar a yi magana akan malaman addini. In an yi wa 'yan siyasa haka, mu kuma almajirai mu ma sai a toshe bakin mu bayan muna da abin faɗa. Sai a toshe bakin mu bayan muna da abin faɗa. Ƙarya ne. Ba ran da wani malami zai yi abin da ba daidai ba mu fahimta ba daidai ba ne mu kasa fitowa mu ce ba daidai ba ne. Kuma mun yi magana, ba mu yi magana akan Qur'ani ko akan manzo Allah ko akan wani ba, a kansa muka yi magana, a kansa muka yi magana. Ya kamata a fahimci wannan. Yan uwanmu da yaƙi yake so ya ci ku, salafiya sun yi muku wani illa, ba duka ba, ku lura da kyau. Idan sun fito suka mai da abu yayi addini addini, sai ka ga mutum shi ma ko da yana son ya samu followers ne ko a TikTok ko a Facebook, sai ka ji gaskiya ba a yi wa malam adalci ba, ya kamata addini a yi kaza. La ilaha illallah, yana siyasa da kai kuma ka biye masa, yana siyasa da kai ka biye masa. Ka tsaya da gaskiya. In duk duniya ta yi nan kai nan, in kana da gaskiya Allah yana tare da kai. Ka tsaya da gaskiya kawai. In malami ya yi gaskiya ka tabbatar masa da gaskiyansa, in ya yi kuskure ka tabbatar masa da kuskurensa. Yana nan a malaminsa kaman kowa. Da haka dan Allah ƴan uwa ku daina ruɗuwa. Mu wallahi wannan maganan ma da ba sa baki ba da ba, sai ka ruɗu da yawan masu maganganun a social media. Yanzu kaman malam wane, kaman malam wane, kawai saboda kuna son siyasa. Malamin nan naku in so kuke ya shahara, siyasa kuke so ya fito, ku yi mai fastoci ya zama dan siyasa, ku yi mai fastoci ya zama dan siyasa. Ba hali ya sa rigar musulunci a zo ana damfaran mutane, ana musu wayo. In an taso mutum ya kauce, in an seta shi an ce mai a seta shi kuma ku taso ana yi wa addini zagon ƙasa. Ƙarya ne, munafurcin ku ake wa zagon ƙasa. Ba wani addini, ba wani mutum ɗaya da ya isa ya ce shi yake masala addini. Ba wani mutum ɗaya da yake isa ya masala addini. Zagi za ku yi, ku yi, mun san za ku yi. Bayan zagin sai me ka iya? Za ka toshe mana baki? Baka isa ba. Allah bai ruwan tsiranka ba. Malamin ka yi kuskure da sunan addini ya fake da musulunci, ƙarya ne, sai mun zungura goshinsa. Baka isa ba, ba ku isa ba. Abin da dai za ku iya shi aka koya muku tarbiyyan, je ku yi ta zagi. Ye wannan zagi zagi kai ko a jikinmu baya tsuru. Da haka mutanenmu ku zaman wayayyu, kar ku dinga tafiya akan ka'idan nan ta wa ma ana illa min ghudhiyyati in gawat gawaitu wa in tarshid ghudhiyyati arshidi. Babu haka. Ku zamanto tare da gaskiya kawai. Durma alhaqi haisu ma dara. Ka zamanto tare da gaskiya duk yanda gaskiya yake, ku zamanto tare da gaskiya. Maganan da dai gwamnan nan dai yayi yanzu za mu ƙara danna ta, kuma za mu biyo muku da wasu maganganu baya. Ba mu ga dalilin da za a kuskurantar da shi ba wallahi. Maganan dai da gwamnan nan yayi, maganan dai da gwamna dai yayi, Gwamna Abba Kabir Yusuf, wannan maganan babu kuskure ko na kwafan zarra a cikinsa, ba wani kuskure, daidai ya faɗa. Abin da ya faɗa gaskiya ne, kuma mun san me yasa ake ta ɗaga wannan jijiyan wuya. Da haka mutanen mu ku tsaya da kafan ku dan Allah, ku tsaya da kafan ku kawai. Wannan ba ina yin tawai dan ni dan wani jam'iyya ko dan kaza ba, abin da na fahimta ne. In ka ga bai maka ba za ka iya gurin da muka haɗu mu yi soyayya a gurin. Gurin da kake ganin na faɗa ba daidai ba ka bar shi. Amma kawai a zo ana yi mana ƙarfa ƙarfa, ƙarfi da yaji, kawai sai an bankara mu, an sa mana girman wani, kawai a sa mana girman wani, ba zai yiwu ba wallahi, ba zai yiwu ba. Ba mu zamanto wannan wawayen a musulunci ba, kuma ba za mu bar mutanen mu kawai a ɗebe su a cikin amalanki a je a watsa su, a mai da tunaninsu kawai koma baya, back to square zero, ba su iya tunanin su gano daidai da kuskure, kawai su yi ta bin mutane haka. Ba zai yiwu ba, sai mun yi magana. Zagi ina zaka iya, abin da dai zaka iya yi, mun halatta maka zaga, kai ta zaga. Yawa, kai ta zaga, wannan kai ta shafa, baka isa dai kana mu ba, sai mun yi bayani. Kuma za mu yi maka jawabin da duk tsiyarka sai ka gamsu, sai ka bi mu ka ji mu. Wannan kenan. Bayan wannan maganan yan uwa, Ga wasu wato makirci guda uku wanda ni na gano dalilin da yasa ake son a ruguza gwamnatin Abba. Amma in na faɗi wannan maganan, ka je ka ji da kyau, ka saurara da kyau, ka saurara kuma ka yi nazari a kai. Makirci na farko, don Allah, yaushe Abba Kabiru Yusuf, gwamnan Kano, ya yi magana? Yaushe kuma shi Malam Aminu Daurawa ya zo ya yi magana? Yaushe suka yi magana? Ran da fa Abba Kabiru Yusuf ya yi magana, a ranan fa maganan nan ta yaɗu. Me yasa a ranan Malam Aminu Daurawa bai fito ya yi magana a ranan ya mai Abba Kabir martani ba? Sai da ya bari ranan Juma'a. Ranan Juma'an kuma ana daf da safe, mutane za su yi shirin Juma'a, su rubuta kuɗi ba su hau mimbari, sai ya fito yi wannan magana dan a haɗa shi da malamai, kowa ya hau kan mimbari ya yi ta caccakansa. Haka ake yi. Wannan maganan kowa ya yi nazari, yaushe gwamna ya yi magana, yaushe Malamin Daurawa ya yi magana, da safe kuma ranar Juma'a. Kuma kun ga abin da ake so din hakan ne ya faru. Sai aka zo aka ɗauki wannan maganan kuma aka hau mimbari ana ta caccakansa saboda Allah da Annabi. Kuma shi kenan, saboda muna tsoron ku kawai mu kasa gaya muku gaskiya, ko saboda ku kuka ara mana numfashi, ko karatun da Allah ya bamu ku kuka koyar da mu. Wannan magana abun a duba ne, ka duba yaushe aka yi maganan, kuma meye hikiman kawo maganan, yi masa raddi da cewa na ajiye aikin Hizba ranan. Meye hikiman ran Juma'a kuma kafin malamai su hau kan mimbari? Meye hikiman? Wani sako ake son a tura? Tambaya muke yi, wani sako ake son a tura? Na ɗaya kenan. Sannan idan mutum ma bai sani ba, maganar da gwamnan Kano ya yi, ka nemi ba audio ba, ba audio ba, bidiyon lokacin da yake magana, ka ga suwaye suke tare da shi a lokacin da yake magana. A nan ma za ka ɗauki wani karatu, za ka naɗi wani karatu. Ba zan yi dogon sharhi ba. Za ka gane hikiman ajiye aikin da aka yi. Je ka duba suwaye a gabansa lokacin da ya magana. Abu na biyu ko abu na uku, ku duba maganan wani ɗan jarida mai suna Jafar Jafar. Ya faɗa, ya yi rubutu cewa Malamin Daurawa yana neman ya ga a gwamna, an hana shi ganin gwamna ko an yi wani abu makamancin haka da sauransu. Wannan maganan ita ma ku je ku duba. Abun ku je ku duba ne, idan kun je kun duba za ku gani. Sannan duk malaman salafiya muna challenging ɗinsu wanda suka fito suka yi huɗu ba, suka yi tabbatin cewa gwamnatin Abba Kabir Yusuf suna ganin kaza da sauransu da kaza da sauransu. Karfa ku manta, da yawa, ba duka ba, ba duka ba, ba a yin umumi, da yawa daga cikin malaman salafiyan Kano mun san mawkifin su game da gwamnatin Abba. Mun san me suke yi, mun san wata jam'iyya suke, mun san wani fati suke yi, mun san wani fati suke yi, mun sani sarai, mun sani sarai. Kar ma ka ce ban sani ba, dan ni ma ina tare da gawunan ne, na san komai, dan cikin gida ne ni. Akwai maganar da ba lallai a gaya maka ba, ku ba iya yi da ku, mu ana yi da mu, mun san komai. To kawai shi kenan, mutum ya zo ya yi nasiha, ya faɗi magana saboda Allah, a malkwaɗa mai maganansa, a juya mai saboda ana son a zalunce shi. Kawai kuma shi kenan, dan muna tsoron ku sai mu ja mu yi shiru. To amma yanzu ga maganar Abba Kabir Yusuf din. Jama'a, ina son in ji wannan maganar, ka fito, duk wanda zai fito ya fito ya gaya mana meye laifin. Ga maganan sa, ka fito ka gaya mana meye laifin. Ga maganan, kowa ya ji ta da Allah, meye wannan magana? Ga ta.
Hisba wata hukuma ce mai albarka, hukuma ce wacce muka ɗauke ta da martaba, kuma muka ɗebo bayin Allah wanda muka san za su iya, muka ce ga amanar al'ummar jihar Kano, kuma al'ummar nan mazansu da mata, ga kuma amanar mu kanmu da muke shugabanni. Amma ma'anar yin hukuma shine a yi abin da yake daidai, kuma a bawa gwamnati shawara, kuma a samu haɗin kai na shawarwari tsakanin gwamnati da masu lura da wannan hukuma da kuma masu ruwa da tsaki. Na ga wani bidiyo wanda ya tada mun hankali. Kira muke da jan hankali, gyara muke so. An ɗebi motoci, an je inda wasu matasa ke barna, maza da mata. Amma yadda aka dinga ɗebo su ana duka da gora, suna gudu ana bi da gora ana taɗile su, ana ɗebo su kaman awaki haka A jefa su a cikin Hilux. Wani ma, Allah ya kiyaye, in kashin bayansa ya karye, spinal cord ɗinsa, ya gama yawo har abada. Wannan muna ganin kuskure ne babba. Ka ɗauko rungumo matashiya ko matashi, ka jefa shi kamar akuya a cikin Hilux. Na ga bidiyo da aka je inda ɗalibai a Bayero, har inda suke, har ɗakunansu, ana duka, ana rungumo su, ana jefa su a cikin mota. Mu muna ganin akwai gyara. Mun saka hukuma saboda yi wa addinin Musulunci hidima, amma idan ana irin waɗannan abubuwa, to yara masu su kangare. Abin da ake so su yi na gyaran, sai kuma a zo a samu opposite of it. Allah kiyaye, idan yaran nan suka kangare mana a jihar Kano, yaya za mu yi da su? Amma a fita da motoci, a fita da jami'an tsaro, a hada da Hisba, a hada da police, a hada da civil defense, ba ma so a hada da soja. In aka hada da soja ta ɓaci. A je da SS duk inda aka san ana wani aiki mara kyau, a je a kamo waɗannan yara ko waɗannan mutane, a damƙa su a hannun hukuma ba tare da an cutar da su ba. Don Allah yana son ka kare mutuncin ɗan adam ɗan uwanka.
To dan Allah, dan Allah, in dai ba mutum wato zunzurutun baƙin ƙiyayyar siyasa da baƙar gaba da baƙar hasada ba, me laifi a cikin wannan magana? Na farko, hukumar Hizba hukuma ce mai albarka. Jagororinsa da muka sa jagorori ne masu amana, masu albarka. Amma ga wani kuskure da ake zuwa ana ɗebo mutane kaman awaki, ana watsa su, ana bin su da gora. Wani addini ne yadda da haka? Sai a zo a fake mana da musulunci. Ƙarya ne, musulunci bai yadda da wannan abin da ake yi. In dai suna yi, su je su sa gora, su ɗibi mutane su watsa su kaman awaki a mota. Duk malamin da ya halatta wannan munafiki ne, munafiki ne, ya ha'inci Allah, ya ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da sunan Hizba ka ce ka je a ɗauko gora a ɗibi mutane ana dukan su kaman awaki, ana zuba su a mota. Ta yi muku ɗaci, sai mun faɗa. Ta yi muku ɗaci. Duk wanda ya haka ya ce kuma wannan abin musulunci ne, ya ha'inci Allah, ya ha'inci manzon Allah, ya ha'inci al'umman manzon Allah, ya ha'inci al'umman manzon Allah. Maganan da gwamna ya faɗa gaskiya ne, a yi gyara, a yi gyara. Yanzu wannan maganan an kira sunan wani da zai zo ya ce zai ajiye aiki? Wa aka kira suna? Wa aka walakanta? A faɗi gaskiya ma. Yau kawai ƙasar nan ta zama na shi kenan, he dai ka koma ɓangaranci. Malami na ne ɗan ɓangare kaza, an faɗi kaza a kansa, don haka shi kenan. La ilaha illallah. Kawai a mai da mutanen mu shi kenan kun ga biyan litakuna muminan, sai ka zama wawa za ka zama mumini. Kawai a yi ta tura ku, ana mai da ku kaman akuyoyi, ana sa ku a bautakan tunanin wasu. Me magana a cikin nan? Kuma Hizban nan akwai baƙaƙƙun abubuwa, board board da yawa a ƙarƙashin gwamnati. Ko yau sojoji ne suka yi abin da ba daidai ba, gwamna yana da yancin ya ce muna jinjina muku, kuna ƙoƙari, amma kaza kun yi kuskure, ku gyara. Yan sanda in sun yi abin da ba daidai ba, gwamna yana da ikon ya ce muna jinjina muku, kun yi kaza, ku gyara. Sai Hizba, ai da gwanda a kira malam ɗaki, a kira shi ɗaki. Dan me za a kira shi ɗaki? An kira sunan shi ne? Shi kuma aka ce ya je patrol ɗin? Ba shi ya je patrol ɗin ba. Wannan magana ce ta gaskiya, magana ce ta gaskiya. Kuma maganan nan da muka faɗa gaskiya ne. Fitowansa ya ce ya ajiye aiki a wannan gaban, sukan gwamnati ne da juya wa gwamnati baya lokacin da take bukatan ka, da nuna cewa za ka iya barin wasu mutane su kai mata farmaki da sauransu ta hanyar maganganunsu. Kuma gashi abin da ya faru kenan, gashi abin da ya faru kenan. Sai yanda idan an zo an ce to malam ka yi haƙuri ka karɓa, sai ka ce to na yadda zan karɓa, amma da sharaɗi kar gwamna ya ƙara samun baki, kar gwamnati ta sa baki a cikin aikinmu. Ai wasu malaman salafiyyan jiya duk sun faffaɗa, bai kamata gwamnati ta dinga sa musu baki ba. Oh, gwamna biyu kenan a Kano ko? Gwamna shugaban Hizba da gwamna Abba, gwamna biyu a Kano. Ya an yi magana kawai kowa ya dai ku fito ku yi zagi, zagi dai za ku iya, amma ba ku isa ku toshe bai wannan bakin. Yanda ka gan shi, ba kai ka tsaga shi ba, ba kai ka juya wa kwakwalwar nan ka juye mata abin da za ta faɗa ba, ba ku isa ku hana ma abin da za mu faɗa ba. In gaskiya ne, muna roƙon Allah ya ba mu jarumta, ya ba mu ikon sai mun isar da shi mun faɗi daidai. In kuskure ne, Allah ya hana mu faɗa. Amma dan wani zagin ku, dan cin mutuncin ku, kun daɗe ba ku yi ba, kun daɗe ba ku yi ba, sai mun faɗi gaskiya.
Sai mun faɗi gaskiya. Kuma mu alaƙar mu ba wani siyasa. Wannan na ga wasu suna da damsul basirati, suna da tunani. Wani ya ba su da tunani, afuwan. Wani ya ga ya zo, ai wallahi kana yi ne dan gwamnati ta baka wani abu. Ta ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To me gwamnatin za ta bani? Gida ba gida nake da shi ba, gidaje. Mota ba mota nake da shi ba, motoci. Kuma ni almajiri ne, ba wai wani abu ba, amma a wadace. Yunwa ciki na nafi karfinta da na iyalai na. To me za a bani? Ba ni ban ce ni mai kuɗi ba ne, amma ba abin da wai zaka wai zan yi wannan maganan wai dan ina baransa. Ban taba ganin Abba Kabiru Yusuf da ido na ba sai so ɗaya. Shi ma ya zo zai shige, ya dawo Kano, ni zan shiga Kaduna. Ina mota ya shige abu na, ya shige abinsa. Ban taba ganin sa ba. Ba maganar siyasa ba ce ake, ba maganar NNPP ba ne da NPC. Wasu ne suke so su yi mana damfara da sunan addini, ba mu yadda ba. Ta yadda kawai an yi magana akan mutum sai a nuna an soki addini, an soki kaza. Wannan mutumin da aka yi magana a kansa ba komai ba ne a musulunci. Yana kuskure yana daidai, yana kuskure yana daidai, yana kuskure yana daidai. In kuna ganin kuna faɗa za su kuna yi ne dan a baku, in kuna ganin wannan abin zai samu magana, kana ɓata lokacin kan, kana kallon zagin ka zai hana mu, kana ɓata wa kanka lokaci, kana ɓata wa kanka lokaci. Magana ce ta gaskiya. Malam ya fito yana magana akan malaman addini. To ka je ka gama nazarin ka. Malamin naka, ni a gaban malamai na dan kwikwiyon ɗalibi ne, ɗalibi ne ni dan can ƙasa a gaban malamai na, amma a gaban malaman ka ni jibgegen malami ne. Dan malamin ka bai san abin da ban san shi ba. Wallahi zan ma iya gori na san abin da bai sani ba. Na san za ta yi muku ciwo dodododo yanda ne maganan Albani kwanaki. Ku je ku yi ta yi, gaskiya ne kuma sai an gaya muku. In za ku ci 'yan siyasa da buguzun, mu ba za ku ci mu da buguzun ba. Ku hana mutane su faɗi albarkacin bakin su. An saukar da kawai 'yancin dan ku ne kawai ku yi ta takura wa mutane. An yi magana akan malamin addini, an faɗa, an faɗa. Kawai shikenan mutane da ƙasa da me roman demokuraɗiyyar ba ka faɗa abin da ka gane ba, ba tare da ka walakanta wani ba. Ai shine abin nan ne. To shikenan kawai saboda sunan mutum malamin addini ne ba za a yi magana a kansa ba. An ci amanan addini, ƙarya ne. Na ci amanan ka ne da na bayyana ƙaryan ka. Ni ban ci amanan addini ba. Taimaka zafi ko ka taimaka oho. Yanzu ina jama'a kun ji magana Abba. Wannan in dai maganan nan ne da gwamna ya yi, aka ce wai shugaban Hizba ya sauka akan wannan maganan, wallahi saukansa kuskure ne, wallahi saukansa kuskure ne. Bisa wannan maganan na gwamna, wallahi saukansa kuskure ne. Wannan ita ce maganan gaskiya, ita ce maganan gaskiya. Wanda zai gane ma ya gane, wanda ma ba zai gane ba ma ruwansa, mu ba ruwanmu. Yawwa, muna faɗan abin da yake shine daidai, kuma muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya yarda da mu. Wannan an ji maganan. To yanzu a nan abin da zan muku a gurguje, tunda ina wannan maganan ne gwamnan Kano yayi, ake ganin ya ci mutunci, ake ganin ya biye abin da ya daidai ba. To da malaman da suka yi daga ɓangaren salafiyan, daga na kowane ɓangare, ga tambayoyi, bari mu sa musu wani magana sai mu maida musu tarihi bayan mu ji me suka ce a wancan lokacin. Gashi nan, bari mu sa musu maganan nan su ji, yana da kyau. Gata.
Ba mu ba su kuɗi sun yi ƙarya ba, ba mu ba su kuɗi sun yi damfara ba. To hukumar Hisba za mu yi mata garan bawul. Za mu yi mata garan bawul. Domin akwai zamba, akwai ƙwange, akwai zare, akwai mula-mula.
Ci da addini.
Akwai komai.
To 'yan uwa, wannan mai girma ne tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake magana akan Hizba da shugabanninta. Ku kwatanta min maganan sannan da maganan mai girma gwamnan Kano na yanzu da Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Ku kwatanta dan girman Allah, waɗannan wanda kuka fito kuka yi huduban, kuna ina lokacin da yi wannan magana? In dai dan Allah ake yi ba da wata manufa ba, me yasa ba ku yi ca ba? Akan fa mutum ɗaya aka yi wannan abin, akan mutum ɗaya aka yi wannan abin. To ina adalci aka? Yaushe malami zai zamanto maha'inci? Malamai, ku zamanto da sunan malinta ku ha'inci al'umma, ya zama na abin da ya daidai da son zuciyanku shine addini, wanda ya saba muku kuma ba addini bane. Ku ja baki ku yi shiru. Ana magana akan mutum ɗaya, ga wani ya fito ya yi maganganu masu zafi, ba mu ji huɗu ku ba, duk kun ja baki kun yi shiru. Shi kuma wannan ya fito ya ce hukumar Hizba hukuma ce mai daraja, shugabanninta shugabanni ne masu amana, masu daraja, amma ga kuskure ɗaya biyu a gyara, aka rufi masa, ya ci mutuncin malami. To shi kuma wannan fa yabansa yayi waƙa, yayi mai hadda piano da kiɗa a ciki. Na wani irin gambizan tunani. Za ku je ku yi wa 'yan siyasa damfaran ku malamai ne, ku fito kan mimbari ku yi ta damfaran su. Wannan shine yanda kake da mimbari, muna da mimbari. Abinda duk ka sani, duk sai ma mu ce mun san abinda ma baka sani ba. Ba wani wanda zai zo ya damfare mu, ya mana wayo da suna addini, a dinga razana mutane, wani malamin addini ne, kar kai magana a kansa bayan yayi kuskure. Sai mun faɗa yayi kuskure, Allah ya gafarta masa, yayi kuskure, sai dai mu ce Allah ya gafarta masa. Wannan na ɗaya kenan ko yan uwa. To bari ku ji bidiyo na biyu.
Beni matsayin gwamnatin jihar Kano akan wannan abu. To matsayin gwamnatin jihar Kano, ku saurara, za ki ji yadda gwamnatin Kano za ta ɗauki mataki. Matsayin gwamnan jihar Kano, mutumin da baya son a taba malami ma, mai na kuma bana gana ka taba annabi ma a ce zai ƙyale. Yanda ya a wancan, haka ma zai ai wannan akan wanda ya akan gidan Isiyaka Rabiu. Saboda haka za ki ga yadda tsari zai zo ya kasance, kuma za a ɗau babban mataki na ban mamaki wanda kowa sai mamaki akan abin da gwamnatin jihar Kano za ta yi. Ai kana so ka tsokani gwamnatin jihar Kano ma, wallahi ka taɓo Annabi sallallahu alaihi wasallama. A nan za ka ga fushin gwamna, a nan za ka ga tashin hankalin gwamnati, a nan za ka ga rashin haƙurin gwamna. Amma shi Daura dan ya faɗi wannan, kuna dan Daura ya faɗa ne dan Allah da manzan nasa, ko ya faɗa dan annabin? Wallahi billahi lazi, Daura ba ya faɗa bane dan Allah da annabi, ba ya faɗa bane dan kishin annabi ya
Mutane, mutane, ku yi adalci don girman Allah. To yanzu wannan mai girma Ali Baba shi ne yake wannan maganan, shi ma gashi abin da yake faɗa akan kuma Malam Aminu Daurawa. Ina hudubobin da malamai suka yi? Wanda nashi ta yi zafi kawai don ya ce an yi kuskure a gyara shine Injiniya Abba Kabir Yusuf. Saboda Allah, yaushe mutane za su fahimce ku haka? Kuma an fito ka hanuti da ake mai da mutane wawaye, daga ka fito ka ci aka yi bayani, malamin addinin Musulunci, ka ci mutuncin addini, ka ci mutuncin sunna. Malamai su ƙarya ne. Malamai in sun bi Allah ne suke da kima, in ba su bi Allah ba daidai suke kaman kowa. Sai sun yi gaskiya tukunna suke malamai. Manzo Allah yana cewa inna ahabbal kalami ilayya asdaquhu, mafi soyuwan magana a guri na gaskiyan zance. Shikenan su waɗanda an bi su sun biya rima in sha kiɗa an ja wasu su yi ta magana, mu ma a zo a rufe mana baki saboda muna tsoron za a turo mana wawaye su zo su yi ta zagin mu. Sai mu yi shiru saboda kuna da karnuka, kuna da karnukan da za su fito su yi ta zagi, sai mu yi shiru. Sai zai karnukan ku su fito su yi taushi, amma sai mun faɗi gaskiya. Alkalbu yambahu wal qafilatu tasiru. Eh, karnukan ku suna ta haushi, mu kuma fararen wata ne muna ta tafiya. Ai karabkan mu yana ta tafiya. Launa bahal badra kilabul wara ma wasala nabhu ila al badri. In karnukan duniya kaf za su haɗu su yi ta haushi wa farin wata, wannan haushin ba zai isa zuwa ga wannan farin watan ba. Wannan haka yake wallahi. Gaskiya ne sai mun faɗa, gaskiya ne sai mun faɗa. Zagi kun daɗe ba ku yi ba. Sannan wannan maganan shine gashi na ƙarshe, masu cewa abinda ba mu gane ba sai mun taɓa, abinda ba kwa so ɗin ba to sai mun faɗa. Malam Aminu Daurawa, lokacin da aka samu ya yi bidiyo, aka ce masa, malam, ga fati ana yi a gidan gwamnati, ga wasu baɗala ana yi a gidan gwamnati, me yasa Hizba ba za ta je ta shiga ba tun wancan lokacin? Ya ce ni ba zan je ba. Kai me yasa ba za ka je ba?
Ya ce shi ba zai je ba. Haka ya faɗa. Ma'ana suwa Hizba take kamawa? Talakawa wanda ba su da galiyu, sai a kama sun an musu nasiha kuma ya a tafka su a kotu. Su kuma manya sun sha a gari, shikenan sun sha, wanda kuma manzon Allah ya yaƙi wannan abin ya hana. Sai dai mutum jahili ne, ba malamin addini ba ne, ya sani cewa da ake Malam Aminu Daurawa ai yana yin abin da yake da iko ne, wanda bayi da iko yana da ikon kama talakawa ne, wanda bayi da ikon kama su kuma sai ya sa ido. A'a, ba gaskiya ba ne. Ikon ka in ba za ka iya daidaita da talaka da mai kuɗi a gurin hukunci ba, ka sauka sa wanda zai iya, shine kawai. Shine wannan, haka ka'idan take. Dan haka yanzu bari ku ji don ku gane tanakudin. Ga wani bidiyo da shi kansa ma Daurawan ya faɗa, ya ce duk abin da wanda muka ga yayi laifi, kowaye shi, ya ce sai mun kama shi. Ya ce duk wanda ya yi laifi, kowaye shi, sai mun kama shi. Sai kuma aka samu wani bidiyo ya ce kuma in kafi ƙarfinmu ba za mu iya kama ka ba. A lokaci ɗaya mutum ɗaya gashi a saurara gata.
Mu mun gama aikin mu ai. Murja ta fita daga hannunmu ta je hannun kotu. Kaga ai ba a hannunmu take ba. Wancan abu da ya faru, ka san ba hannun Hizba ya faru ba. Tsakanin alkali ne da kurkuku, ba a gidan Hizba ya faru ba. Ko yau muka ga wanda ya karya doka, kowaye za mu kama shi.
Yawwa.
Kowaye kuma.
Ko yau muka ga wanda ya karya doka za mu kama shi, kowaye. Kowaye kuma, ba haka ya faɗa ba? Kowaye. Bari ku ji ya ci gaba, za ku ji.
Mai girma gwamna ya rubuto min takarda ya ce, "Malam, mun yadda da kai, kai mutum ne tsayayye, jajirtacce, mai aikin musulunci."
Kun ji, mai girma gwamna ya rubuto min takarda ya ce, "Malam, mun yadda da kai, kai mutum ne tsayayye, jajirtacce, mai aikin musulunci." Duk wannan mai girma gwamna ya masa wannan. Bai taɓa fitowa ya ce ana zargin ka kaci kuɗi ko kayi kaza ba, kayi kaza. Yau ku zo ku kama zagin gwamna, gashi da bakinsa yana faɗa mai girma gwamna yana yabansa. Aji da kyau.
Don haka na baka wannan hukuma, ka jajirce ka ga ka gyara ta kuma ka gyara al'umma. Haka gwamna ya rubuto min, kuma har yanzu gwamna bai ce min kak ne aiki ba. Kaga wanda ya bani aiki.
To ka gani, kun ji gwamna har yanzu bai ce mai kare aiki ba.
In yi ba daidai ba, kowa ya sai na gyara masa. Dokar Hizba tana aiki ne akan kowa, kuma kai ma ka ga alama. Ba wanda muka tsallake wanda ya karya doka wanda ba mu kama ba. Kuma aikin mu Hizba, muka kama ka mun gama aikin mu sai mu
Ba wanda muka tsallake wanda ya karya doka wanda ba mu kama ba. Dokan Hizba tana aiki ne akan kowa. Ina kun ji wannan maganan, to ku saurari wannan kuma.
Wanda ya fi ƙarfin doka bai fi ta ƙarfin ta Allah ba. Wanda yake ganin ya fi ƙarfin 'yan Hizba zai haɗu da Allah. Wanda kuma 'yan Hizba nan ku ɗan talaka da muke ɗan harhana ku rage muku nauyi muke a lahira. Manyan da suka fi ƙarfin mu kuma ta ba su gani tara laifi suke yi. Ai a hana ka laifi ma taimakon ka.
To da Allah yan uwa, mu zamanto masu adalci. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tazakkarun. Wa la yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Mi adalci. Maganan da gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya faɗa bai kauce hanya ba, maganansa daidai ne. Ya yi wa ƙungiyar Hizba adalci, ya yi wa hukumar Hizba adalci, ya yi adalci, ba cin mutunci, ba ƙage, ba yarfe a ciki. Abin da ya faɗa gaskiya ne, bai ci mutuncin kowa ba, bai zagi kowa ba, bai zagi kowa ba. Kuma muna kan aƙidanmu na cewan ba daidai ba ne ya zama na cewan sai ranar Juma'a da safe kafin malamai su hau Juma'a Malam Daurawa ya fito ya ce ya ajiye wannan aikin, a kuma samu malamai su hau kan mimbari domin su yi wa gwamna ca. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne tsakani da Allah, ba daidai ba ne. Kuma ba daidai ba ne ya ce ya ajiye aiki bisa gini ga maganan gwamna cewan Hizba tana da daraja, wanda muka bata amanan Hizba, muka ba su amanan Hizba suna da daraja, amma ga kuskure ɗaya biyu a gyara, wannan ya kamata a gyara. Magana na gaba, Hizba dole ta yi gyara gurin kamo masu laifi. Ba wanda yake goyon bayan laifi, ba wanda yake goyon bayan baɗala. Burinmu shine a ƙoƙari a yaƙi laifuffuka daidai gwargwado yadda suka kamata, nan ba za a iya yaƙan su gaba ɗaya ba. A fa anta tukrihun nasa hatta yakunu mu'minin lasta alaihim bi musaitir illa man tawalla wa kafar fa yu'azzibuhu Allahu al-azaba al-akbar inna ilaina iyabahum summa inna alaina hisabahum. Haka Alqur'ani ya faɗa. Dole mu tafi da wannan mantikin. Ba ma goyon bayan barna, ba ma goyon bayan masu yin barna, amma abu na farko muna addu'an Allah ya shirye su, ba ma tsine musu, ba ma la'antan su, muna addu'an Allah ya shirye su.
Allah ya gyara su. Sannan kuma ba ma kishi da cewan ba ma wato jin zafi don Hizba ta fita don ta yi gyara. Muna goyon bayan ta ta fita ta yi gyara, amma ta hanyar da ya dace. Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana, ta hanyar da ya dace, ta hanyar wa'azi mai kyau. Muna goyon bayan su, muna goyon bayan su in wannan za a yi, saboda kar a je a yi mana abin da zai jawo kuma yaran su zo su ce sun bar musulunci, barna ta zamanto babba. Maganar da zan rufe da ita, duk da in na tashi zan yi karatu na gaba watakila zan iya kawo ta, wanda mutane ya kamata su fahimta, su Salafawa malamin su Ibnu Taymiyya yana da wata magana wanda Ibnu al-Qayyim ya kawo. Lokacin da Tatar suka shiga garin da suke, sun je suna yaƙi. Ibnu Taymiyya da shi da almajiransa suna tafiya, sai suka ga mutanen Tatar suna ta shan giya, sun sha giya sun yi mankas, sun sha giya sun yi mankas. Sai suka ce, kai, mu hana su shan giyan nan mana. Ibnu Taymiyya sai ya ce, ku bar su, ku bar su su sha giyan su, domin shan giyan da suke yi laifi ne, amma kuma zai fi akan idan sun zamo sun farka ba su shan giyan, barnan da za su yi yafi barnan shan giyan, saboda za su yi wa yara mata fyaɗe, za su yi sace-sace, za su yi kashe-kashe. Ya ce to da su yi wannan gwanda su sha giyan, shi ya fi alkhairi. Ya ce a basu su sha giyan su. To idan yaran da ake musu wannan abin, ba cewa ake kar a yi musu nasiha ba, a yi musu nasiha, amma in an lura da kama su da walakanta su da tozarta su zai sa su su yi ridda, su bar musulunci, su fito gaba da tsakanin da su da malamai ya kullu, tsakanin su da malamai ya kullu. To wajibi ne da a dinga walakanta su ɗin nan, gwanda kullum in sun yi din a yi ta musu nasiha, ya zamanto suna jin kunya har sai sun gyaru, har sai sun gyaru. Mu wannan shine abin da muke kira a yaƙi barna, amma ta hanyar da ta dace, ba ta hanyar da zai jawo kuma a samu barnar da tafi wannan barnar da suke yi girma ba. Kuma wannan magana da ake ta yi, a yi wa gwamnati adalci, shine kawai mu abin da muke faɗa. Ba mu yi kuma dan mu soki wani ko dan mu soki ƙudurin wani ko dan mu ci mutuncin wani ba. In aradna illa islaha, abin da muke nufi kawai mu gyara, mu faɗi kuma abin da yake daidai. Sannan kuma daga ƙarshe mutane su fahimta, muna ƙara jaddadawa, magana akan wani kowaye shi duk malamtansa ba yana nufin ina magana akan Allah ko ina magana akan Annabi ko ina magana akan Alƙur'ani ba. Malamin ka baya masala Qur'ani ta yadda in nayi magana akan sa na saba da shi zaka ce na saba da Allah, na saba da Annabi. Ƙarya ne, damfara ne, wannan cuta ne a musulunci. Ku bar mutane su faɗi albarkacin bakin su ta yadda ya dace cikin girmamawa. In malaman ku ba sa son a yi magana akan su, su yi abin da ya dace. Amma kawai kullum ku dinga razana mutane, malaman musulunci, malamai su yi magana, su yi kaza, su yi kaza. Ku gaya wa 'yan siyasa, ba dai mu ba. Malami yana da daraja ne in ya ba Allah da Annabi. In ya saba Allah da Annabi, wannan darajar tashi ta faɗi. Wannan ita ce maganar gaskiya. Sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.